Mai girma Speaker, bayanai sun gabata. Waɗannan bayanai wanda suke cike da jimami da tausayawa da rashin jin daɗin halin da jihar ta samu ciki ko take ciki a halin yanzu, na musamman abin da ya shahi matsalolin tsaro a wannan jiha mai albarka. Mai girma Speaker, yana da kyau idan an yi magana a tsaya tsakanin da Allah a yi abin da ya kamata, domin kamantawar shi kaɗai ne zai iya kawo mafita domin samun shawo kan wannan matsalar cikin ikon Allah. Amma mai girma Speaker, yana da kyau mu duka mu cire son zuciya. Da yawan mu an san waɗansu daga cikin matsalolin nan inda suke, an kuma san wasu abubuwan. Domin zan koma baya kaɗan, shekara ta 2016 da ta wuce an yi amnesty a jihar Katsina. An yi gagarumin taro wanda aka barayi ko kuma masu abin garkuwa ko kuma lokacin da ake issue na yaƙi da Fulani da sauransu, wanda suka aje makamai su Buharin Daji. Kuma a wannan rana mai girma gwamnan jihar Katsina ya bayyana zunzurutun kuɗi da aka kashe wurin tabbatar da wannan abu. I stand to be corrected, amma da yawan honorable colleagues 'yan wannan yankin, irin maƙudan kuɗin da mai girma gwamna ya faɗa wanda aka yi channeling zuwa ga wannan amnesty, mutanen nan suka aje makamai, 'yan majalisar da ke gehen wannan wuri, Kankara, Batsari da sauransu, kowa ya koka akan wannan kuɗi cewa wannan kuɗin mai aka yi da su, wanda wannan ya kawo dalilin da ya sanya aka dawo a zauren majalisar dokokin jihar Katsina aka fara tattauna wannan issue. Kuma aka ce the whole house muka je aka sami mai girma gwamna, ya ce ya ba da dama a taimaka mashi a bincika wannan abun. I could remember mun yi tattaki har ofisin commandant officer na sojoji, kuma an je wurin commissioner of police, an yi magana da commandant DO na abin nan na civil defense, haka SSS, kuma an samu report wanda dukka kusan report ɗin nan sun zo da abu kala ɗaya. Amma da aka ga munin abin da kuma yadda abin yake, wa'anda aka yi wacce majalisar da su sun sani wannan report ɗin ba a karanta shi ba, kuma nan aka tsaya, wanda abin ma ya kawo waɗansu matsaloli da yawa. Ƙarshe recommendations su ne ba a karanta ba. Mai girma Speaker, wancan ya wuce. A majalisa ita ke yin doka, kuma sannan akwai kuɗaɗe da aka yi appropriating na wannan shekarar da kuma shekarun baya na security. Akwai kuɗaɗen da ke da local government ake ba da contribution na security wanda suke escrow account. Mai girma Speaker, a tsaya a kalli wannan. In har muna complain cewa ana hidda kuɗaɗe, ana abin da ya kamata, sojoji ba su yi aiki ba, kaza ba a yi kaza ba, mai girma Speaker, shin kuɗaɗen da ake hiddawa wurin tahiyar da wannan harkokin, shin an tabbatar cewa kuɗin nan ko kuma duk haƙƙoƙin da ake ba da don gabatar da wannan abun yana kaiwa wurin wa'anda ya kamata, masu abun nan, masu aikin nan, jami'an tsaro? Idan ya kai, idan yana kaiwa hannunsu, me yasa ba sa yi? In ko ba su kaiwa, ya aka ba kai ba? Mai speaker ya kalla annan abubuwan a bayyane suke. Tsarin dokoki ya ba da dama na ai wannan abun, kuma ba ka iya binciken abin da doka bata ba da dama ba. I concur with my honorable colleagues, Honorable Kaita, constitution ya yi superseding duk wani abu. So kuma majalisar nan has every right da za ta yi irin wannan according to constitution da ya quoting, wanda shi ya establishing duka dokokin da ake amfani da su a ƙasar nan. Da girma Speaker, akwai special advisor on security, akwai Office daban, office ɗin gwamna da office ɗin secretary to the state government, waɗanda ta nan ne ake tahiya da kuɗaɗe ko harkokin tafiyar da tsaro. Ni ina ba da shawara, I stand to be corrected again, a tsaya a kalli abin nan. Kwamiti na security na wannan gidan ya kamata ya kawo mu wannan gidan bayani na ainihin abin da ya faru daga January zuwa wannan watan ko August. In ya sani, yana da bayani, ko 'yan kwamitin sun sani. In ba su sani ba dangane da abubuwan da ke taya da tsaro, ya aka yi ba sani ba? Dama ta ba su sani. Su za su kawo bayanin yadda suka yi ba su sani ba, ko an sanar da su kuma su wasu sanar ba ba. In ku ba a ba su dama sani ba, to lallai abin ya yi ƙarfin kwamiti na security, abin ya koma the whole house. We should remember, all of us, duk wanda aka taɓa nashi, hankulan wasu daga cikinmu da dama sun tashi, ko mu duka, saboda akwai waɗanda irin wannan abin ya shahe su directly. Wasu ya shahe matansu, wasu ya shahe kannansu, wasu ya shahe surukansu, wasu ya shahe yan uwansu. Domin wannan matsalai ba wai ta Faskari ba ce, matsala ce ta jihar Katsina har da mani gaba ɗaya. Da girma Speaker, ni ina ganin a tsaya tsayin daka a huskaci abin nan. Idan abin ya kiya, to kar mu manta zaɓen mu aka yi, kuma in muka tsaya tsakanin da Allah muka abin da ya kamata, Allah zai ba mu nasara. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda ya tashi tsaye ya miƙe akan abin da ya kamata, to Allah zai ɗora shi akan daidai. So ina ganin da ba wani son kai ko son rai da dukkan wasu mutanen da ya kamata a kirawo, mai girma Speaker, a kira su, whether to appear before the committee or executive session or floor of the house. It is a resolution na gida, abin da aka yadda za a kan shi, to ya kamata dai a saman ma wannan abin mafita domin a samu nasara. Idan ba a samu abin da ake buƙata ba, to mu fa mun sauke nauyin haƙƙin da yake kanmu. Kuma muna kira ga malamai na kowane ɓangare, domin akwai abin da ni personally na damuna, personally yana damuna. Lokacin da dukkan mu ake yaƙin neman zaɓe a ƙasar nan, a anshi mulki ga waɗansu, addu'a ake yi Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya kawo wannan gwamnatin. Yau muna cikin masifa, irin addu'o'in da ake yi a da na cin zaɓe ba a yin su wurin masallatai domin alƙunutu Allah ya kawo wannan ƙarshen magance wannan matsale. So ina kira ga al'umma da kowa ya tashi tsaye a yi addu'a kuma a fuskanci wannan abin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.